Ran nan kuma kawai ana zaune sai Annabi alaihi ya ce Abubakarin fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman ibn Aufin fil janna, Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi fil janna, Talhat ibn Ubaidillahi fil janna, Sa'id ibn Zaidin fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna. Su goma su sa ake kiransa al-asharatul mubashsharuna bil janna. A lokaci ɗaya yi musu wannan alfarmar kuma ta tabbata, ba wai ba yake ba ne, ba kuma wani alkawari ake dan su ji daɗi ba, da gaske ne kawai. To wannan albishir kenan da Annabi alaihi yake an yi wa wa'yancan. Sannan akwai wata bakar fata ta zo tana farfadiya, sai ce ta ce min addu'a in daina, sai ce mata in kin so kiraye da farfadiyar na miki albishir da aljanna, in kuma kin so in miki addu'a ki warke shi kenan. Sai ta ce ya Rasulullah, na zaɓi aljannar. Shi kenan kaga ita ma ta tabbata. Sai ta ce amma yi min addu'a saboda in na faɗi tufafi na yana yayewa. To sai mata addu'a kan wannan albarkacin addu'ar tasa, sai kuma Allah ya janye farfadiyar gaba ɗaya. Sannan daga cikin albishir ɗin Annabi alaihi salamu na aljanna, shi kuma wannan an bar shi a buɗe ga dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya. Yau jiya da azahar muna da albishir da aljanna guda uku a kiran sallah kawai. Sannan muna da albishir na aljanna akan alola. Sannan muna da albishir na aljanna a bayan an idar da sallah. Saboda haka muna da albishir guda biyar a sallah azahar, muna da albishir biyar a sallar la'asar, muna da albishir biyar a sallar magariba, muna da albishir biyar a sallar isha, sannan muna da albishir shida a sallar asuba. Domin Annabi alaihi ya ce wanda da ya ji kiran sallah ya kuma kwaikwayi mai kiran sallah ya faɗa abin da mai kiran sallah ya faɗa, da halal janna, zai shiga aljanna. To kaga an yi kiran sallah kayi, sannan sai ce wanda ya ji kiran sallah aka idar ya yi min salati, sannan kuma ya roƙa min wasila, to halat lahu shafa'a, ceto ya hau kansa. Limagar kiran sallah ce Allahumma rabba hazi da'wati tamma was salati alqa'ima ati sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wal wasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'athu al maqama al Mahmud allazi wa'atta innaka la tukhlifu al mi'ad. Yace halat lahu shafa'a, ceto ya tabbata kansa. Kaga nan ma albishin ne. Sannan in mutum bayan ya an gama kiran sallah ya ce raditu billahi rabban wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula, shi ma aljanna ce. Kaga an samu uku a kiran sallah. To sannan mutum ya alola ya kyautata ta ta tabbata, bayan ya idar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya ce futihat lahu abwabul jannati samaniya, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga ta wadda ya zaɓa idarji. Kaga shi ma albishir ne. Sannan in mutum ya sallar ya gama, daman ta wanke shi daga zunubi tas, ya ce in ya karanta ayatar kursi a gurbin sallah to ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai rashin mutuwa. Kaga nan ma albishir ne. Sannan kuma a wani gurin sai sake kawo kalma, ya ce wanda dai aka idar da sallah ya ce subhanallahi 10, banda waccan da ake mai 33, ya ce subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Ya ce wato subhanallahi 10, walhamdulillahi 10, wallahu akbar 10. Kaga an sami goma goma a zahar, an samu a la'asar, magariba, isha, asuba. Kaga an sami subhanallahi 50, walhamdulillahi 50, wallahu akbar 50. Sai ce a harshe kana da lafazi guda 150 a gurin Allah kana da lada 500,000. Sannan in ka zo kwanciyar bacci kuma sai kai subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. A harshe kana da lafazi guda 100, amma kuma a gurin Ubangiji kana da hasana Lada guda 1000. To shi kuma wannan wanda yake yin wannan, annaba sai da khalal janna, zai shiga aljanna. To kaga an sami albishir da aljanna hawa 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 hawa, wato daga gurinsa alaihi.